Aikin da ya aikata. Wa haza min ad-dalili ala al-qada'i bayna al-baha'im. Wannan yana daga cikin dalili kan hukunci tsakanin dabbobi. Wa baina hawa baina bani adam, haka kuma da hukunci tsakaninta da dan adam. Ran kiyama kar ka ce ba hukunci tsakanin dabba da mutum, akwai. Sai an yi hukunci, daga nan a ce ta koma ƙasa, kai kuma ka je masaukinka. Ka je masaukinka. Akwai hukunci. Dabbar da ka zalunta, kaka ce ai dabbobi ne, ƙasa ma za a mai da su. Wallahi sai Allah ya tsaye da dabban gaka gata, ya rama mata hukunci irin muguntan da ka mata, sai Allah ya ɗau mata fansa a kai. Hatta annal insana law daraba dabbatan bi ghairi haqqin, hatta idan mutum ya bugi dabba ba tare da wani haƙƙi ba, aw jawwa'aha, ko ya hana ta abinci, aw afashaha, ko ya hana ta ruwa, aw kallafaha fawqa taqatiha, ko ya dora mata abin da ba za ta iya ba, fa innaha taqtassu minhu yawmal qiyama. Ranar kiyama sai ta ɗau fansa bi qadari ma zalamaha aw jawwa'aha, gwargwadon abin da ya zalunce ta ko ya hana ta abinci akai. Wa dalilu ala zalika ma thabata fi sahihain, dalili akan haka shine abin da ya tabbata cikin sahihin hadisi. An Abi Hurairah ta qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Uzzibat imra'ata fi hirratin rabatatha hatta matat ju'an. Wata mata an mata azaba saboda ta daura magi har sai da ta mutu da yunwa. Lahiya at'amatha, bata ciyar da ita abinci ba, wala wasaqatha, bata shayar da ita ruwa ba. Iz habasatha, a lokacin da ta tsare ta. Wala tarakatha ta'kulu min khasha'ishil ard, bata batta sai dai ta farauci abin da za ta ci a doron ƙasa ba. Ta ɗaure ta, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, sannan bata batta ta dai ta ci abin da Allah ya azurta ta na doron ƙasa ba. Haka ta mutu da yunwa. Duk wanda ta yi haka tana cikin musiba. An fahimta? To a wannan babin kaga wa fi sahihi annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa wani hadisi ya ce ra'am ra'atan mu'allaqatan fin nari. Annabi ya je mi'raji, ya tadda wata mata an rataye ta autan jahannama. Wal hirratu takhdishuha fi wajhiha wa sadriha. Yaga an sifanta wata katuwar mage, ga mage nan tana kwa ya kushinta ake cewa ko, tana ya kushinta a fuskanta, tana ya kushinta, tana ya kushinta a fuskanta, wa sadriha, da kirjinta. Wa hiya tu'adhibuha kama azabatha fi dunya bil habsi wal ju. Tana azabtar da ita kaman yadda ta azabtar da ita a duniya ta fuskan hana ta fita da kuma yunwa. Wa haza amun fi sa'iril haiwan. Wannan ya game dukkan dabbobi da zaka zalunta. To idan muka duba misali, akwai dabbobi wanda zaka same su an halatta kashe su. An bayyana? To halatta kashe su da aka yi baya halatta maka kuma azabtar da su. Kun bayyana? Baya halatta maka azabtar da su. To a wannan babi idan muka duba, akwai wani abin da ake yi ma mage a beraye. Idan bera tana sata, tana abubuwa, tana cutarwa, a ya halatta a kashe bera. To akwai abin da ake zuwa da su na tarko. Tarko ma kala-kala ne. Akwai tarko irin wanda zaka sa kifi, yan tana zuwa tana tabawa sai ta dane ta ko? Sai ta dane ta. Akwai kuma wanda zaka same shi kamar littafi da gom, idan ya hau za ga ya manne. To irin wannan kamar gom ko tarko, sai ka samu wasu idan ya kama su suna kallo ba za su daga ta ba ko ba za su kashe ta ba, sai su bari har sai ba ta mutu da yunwa. Wannan shi ma zalunci ne. In ka je kiyama sai Allah ya hukunci tsakaninka da wannan beran, sai Allah ya hukunci. An fahimta? To shi ma wannan dubbe halatta ba a wannan babin. Idan har tarkon ya kama beran ka kashe shi ma darbatan wahida, bugun da ka san ba motsawa. Haka nan a wannan abin idan ya kama shi ma kai ƙoƙari ka kashe, kar ka bar su yunwa ya kashe su. Wannan yana daga cikin azabtar wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana. Allah ya kiyaye. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama rajulun yasuqu baqaratan idza rakibaha, ko ya zo cikin sahihi, wata rana wani mutum yana tura wata saniya, yana tura ta idza rakibaha, idh rakibaha, ko da yana tura ta ko sai ya haye kanta.
Yana hawa kan wannan a me sunan shi, saniyar. Fadarabaha, sai tsakko mabigi tsimagiya ya dinga dukanta, ya dake ta. Faqalat, shikenan ko yana dukanta sai ta buɗe baki ta yi magana. Dabba sai ta yi magana. Inna lam nukhlaq li hadha, inma khuliqna lil harth. Ni da ka hau kaina kake duka na, ba haka ba dan haka Allah ya halicce ni ba ne. Allah ya halicce ni ne dan in noma. Fa hazihi baqaratun taqa Allahu fi dunya tudafi'u an nafsiha bi annaha la tu'za wa la tusta'mal fi ghairi ma khuliqat lahu. Wannan kaganta dabba ce wanda Allah ya sa ta yi magana a duniya don ta kare kanta aka bisa cutar wanda ya mata, saboda wala tusta'malu fi ghairi ma khuliqat lahu, saboda ba dora ta akan abin da aka halicce ta dan shi ba, ma'ana an dora ta zuwa wani abin da ba halicce ta dan shi ba. Faman kallafa ha ghayra taqatiha, duk wanda ya dora mata abin da ba za ta iya ba, au darabaha, ko ya bige ta bi ghairi haqqin, ba tare da dalili ba, fa yawmal qiyamati taqtasu minhu bi qadari darbihi wa ta'dhibihi. Za ta rama ranar kiyama gwargwadon yadda ka azabtar da ita za ta rama. To kaga ita ma saniya Allah ya ce ta yi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi magana, tana gaya ma wanda dan ba sa magana ne mu, amma kaga da aka matsa mata sai Allah ya sa ta ta yi magana. Da ta yi magana sai ta gaya ma wanda yake cewa ba dan haka aka halicce ni ba. Qala Abu Sulaiman ad-Darini: rakibtu marratan himaran fadarabtuhu marrataini aw thalathan. Yace wata ran na hau kan jaki sai na bishi bugu biyu ko uku, ina tunanin biyu na mata ko uku, ya samu wahami. Farafa'a ra'asahu, sai ce yana dukan wannan jakar kawai sai ta dago kanta, sai ya dago kanshi, wa nazara ilayya, sai ya kalle ni. Kai akwai matsala ba. Wa qala, ya ce ya Aba Sulaiman, sai da ya kira sunan shi ma ya ce ya Aba Sulaiman. An bayyana huwa alqisasu yawmal qiyama, kan manta fa akwai qisasi ranar alqiyama. Fa in shi ita faqlil, in ka so ka rage duka na, wa in shi ta faksir, in ka so ka ci gaba da duka. Qala fa qultu, ko take nan sai nace la adribu shay'an ba'dahu abadan, ni daga yau ma ban ƙara dukan wani abu ba ma jaki ba kowaye har abada. An fahimta? To kai yanzu ka ji jaki yayi magana, akwai damuwa, akwai damuwa. Eh,